Jam'iyyar APC ta mayar da martani kan zargin da madugun adawa a Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi, cewa an ware wasu manyan kuɗaɗe da aka kira "Service Wide Bond" na shekarar 2026 domin ɗaukar nauyin yaƙin neman zaɓe na Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya sanyawa hannu, jam'iyyar ta bayyana zargin Atiku a matsayin wanda ba shi da hujja. Ta ce ya samo shi ne daga zato kawai da nufin yaudarar al'umma da kuma ɗauke hankalin 'yan Najeriya kan nasarorin da gwamnatin Tinubu ke samu. APC ta ce abin da ake kira Service Wide Bond wata hanya ce ta kasafin kuɗi da aka daɗe ana amfani da ita wajen biyan wasu buƙatun gwamnati baki ɗaya da kuma kuɗaɗen wasu ayyuka da za su iya tasowa bayan amincewa da kasafin kuɗin shekarar.